Yanzu ba gashi nan ana ta verification. Magance matsalar verification abu ne mai sauƙi in an bi tsarin musulunci. Idan aka yi bincike sai aka kama ghost worker guda ɗaya wadda wannan mutumin ba a bisa ƙa'ida yake ba kuma na karɓan albashi, to shi tukunna an gama da shi tunda an gano shi, nemo wadda ya cusa shi a gwamnati da ai. Haka ake arma. Domin da ka samu shi wannan ghost worker da ka kama, wadda ya sa, wadda ya shigo da shi payroll, ya yi aiki har yake karɓan albashi, wata su biyar ya saka. Yanzu in kun kama wannan, da ku samu uku sun tsallake. To wadda ya mai sanadiyar aikin shi za a nemo. Daga inda aka nemo shi ta tashi. Saboda haka yanzu in ɗaya kuka kama, amma in dai wai shi ghost worker za a yi ta nemowa, in da ku shekara 100 ba za ku warware matsalar ba. Idan aka kama wani, shi ba ma'aikacin gaskiya ba ne, to waye sa shi aiki? Ka'ida kuma duk hukunci da za a yi in na gargaɗi ne da nassin Ƙur'ani, dole duniya kowa ya sani. Allah ya ce wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Duk wanda ake so a hukunta shi, in ana so a yi gargaɗi wa mutane, a fili ne, ba ni mantawa. Verification da aka yi na baya, ɗaya daga cikin su shugabannin da kansa yake cewa sun samu mutum ɗaya da yake karɓan albashin sama da mutum 40. Ai ba za ku manta ba, amma kun san wannan mutumin ko sunansa ba faɗa ba? An hukunta shi, an kai shi kotu, ba yadda za a iya gyaru. Duk wanda aka kama shi yana cushe ma gwamnati, to a ayyana shi wa duniya, su ne masu cin amanan al'umma. To idan mutum uku ne masu cushen, ana kama ɗaya ɗaya, sauran biyun da su sanya da su yi su gyara. Amma wai kuna neman mutum ɗaya, biyu, uku, ba zai taɓa gyaruwa. Wadda aka kama aka cire shi yau, za a sake mai da shi next year. Jama'a mun fahimta? To amma a kama masu cushen, akwai wadda ya isa ya je sa sunansa a payroll a biya shi albashi? To su kuma waɗanda suke cushen jajayen wuya ne. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Saboda haka hanyar gyara guda ɗaya, su waye suke wannan badakalar? Shi wadda aka kama ya zo da wadda ya cusa shi a gwamnati. Idan an zo da shi sai a hukunta shi a bainar jama'a, to an kashe matsalar kenan. Saboda kowa zai ji tsoron kar 'ya'yansa da jikokinsa su ji wannan fallasan, kar surakanansa su ji su ne masu cutan al'umma, kar 'ya'yan abokansa, kar 'ya'yansa mata su gagara auruwa, kar 'ya'yansa maza a hana su aure domin su suke cutan jiha. Amma an bar su masu cushen, wayannan ɗaiɗaikun mutanen waye da aka kama? Kun fahimta? Saboda haka ka'ida sai mun bi ka'ida mu samu sauƙi. Idan ba mu bi ka'ida ba, babu sauƙi. To haka ne kowa so yake a yi hasabul insanu an yutraka sudan. Kowa Allah ya ce so yake a bar shi yayi abin da ya ga dama. To kuma ai dole kai ta ganin abin da ka ga dama, ai abin da baka ga dama ba. A to yanzu an ce babu doka, kai kai abin da kake so, to sai ka samu ni ma in dan yi abin da nake son kuma abin da baka so, to zaka zauna lafiya? Amma idan aka haɗa ni da kai aka ce mu bi doka, to shikenan dole kowa ya ji daɗi. Za a kame ni daga cutar da kai, za a kame ka daga cutar da ni. Amma an ce ko yanzu kai tunani wace doka ce ka sani a dokar Najeriya da kake bi? Babu. Kowa zaman kansa yake. Ba kai baka isa ka ce ga dokan da kake bi ba. To wannan kara zuben zai haifar da alkhairi wa al'umma? Ba zai yi ba. Ba zai yi ba, doctor. Sai ka bi tsari, sai ka bi tsari, ka bi ka'ida. Wadda kuma ya ce ba zai bi ka'ida ba, dole doka ta yi aiki a kan shi. Wannan shi ke zaunar da al'umma lafiya.
Allah ya sa su gyara.
Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu gyara da ka ce.